A wani gagarumin mataki da ka iya sauya fasalin harkar tace mai a Najeriya da ma nahiyar Afirka, attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya ƙulla yarjejeniyar sayen manyan injina da kayan aikin masana'antu na dala miliyan 400 da wani kamfanin ƙasar Sin. Ana sa ran wannan shiri zai ninka ƙarfin tace ɗanyen mai na matatar Dangote daga ganga 650,000 zuwa ganga miliyan 1.4 a kowace rana cikin shekaru 3 masu zuwa. Kamfanin Dangote Group ya rattaba hannu kan yarjejeniyar da kamfanin Zhuzhou Construction Machinery Group na ƙasar Sin domin samar da manyan injina da za a yi amfani da su wajen faɗaɗa matatar Dangote da kuma wasu ayyukan masana'antu da kamfanin ke gudanarwa. Idan aka kammala wannan faɗaɗawa, matatar da ke Lekki a jihar Legas za ta shiga sahun manyan matatun mai mafi girma a duniya, tare da yin gogayya da matatar Jamnagar da ke ƙasar Indiya, wanda ake ɗauka a matsayin mafi girman matatar mai da ke wuri guda a duniya. Wannan shiri na daga cikin burin Dangote na mayar da Najeriya daga ƙasar da ta dogara da shigo da man fetur daga ƙasashen waje zuwa babbar cibiyar tace mai da samar da kayayyakin man fetur ga ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya. Tun bayan fara aikin a shekara ta 2024, matatar Dangote ta fara samar da fetur, dizal da man jirgin sama domin biyan buƙatun cikin gida, tare da fitar da wasu daga cikin kayayyakin zuwa ƙasashen Afirka, Turai, Amurka da kuma Saudiyya. Rahotanni sun nuna cewa a wani gwajin aiki da aka gudanar kwanan nan, matatar ta iya tace ganga 700,000 na ɗanyen mai a rana, adadin da ya zarce ƙarfin da aka ayyana a hukumance na ganga 650,000 a rana. Wannan ya ƙara nuna cewa matatar na da damar faɗaɗa ayyukanta fiye da yadda aka tsara tun farko. Haka kuma, wannan yarjejeniya ta sake nuna yadda kamfanin ƙasar Sin ke ƙara taka muhimmiyar rawa wajen tallafawa bunƙasar masana'antu a nahiyar Afirka, musamman ta fuskar samar da manyan injina da kuma kayan aikin gine-gine cikin farashi mai sauƙi da kuma cikin ɗan lokaci. A gefe guda kuma, kamfanin matatar na shirin tara kusan dala biliyan 1 daga hannun masu zuba jari kafin fitar da hannayen jarinsa a kasuwa. An ƙiyasta darajar matatar zuwa kusan dala biliyan 39.1, yayin da aka rawaito cewa buƙatar masu zuba jari ta haura dala biliyan 2. Sai dai duk da wannan gagarumin buri, aikin na ci gaba da fuskantar ƙalubale. Matakin farko na gina matatar ya ɗauki sama da shekara 10 ana kammalawa, tare da fuskantar jinkiri da kuma ƙalubalen samar da isasshen ɗanyen mai. Sabon matakin faɗaɗawar zai buƙaci a ci gaba da samun wadataccen ɗanyen mai, goyon bayan gwamnati da kuma bunƙasar kasuwannin fitar da kayayyaki da za a tace. Shin kuna ganin wannan faɗaɗa matatar Dangote zai taimaka wajen rage dogaron Najeriya kan shigo da man fetur da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar? Ku bayyana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu daga Aminci TV.